Yanzu alƙawarin da muka yi a zama Najeriya a matsayin federation, aka ce ƙasa guda ɗaya, an yi amalgamation, an yi kaza, duk ɗan Najeriya na da iko ya je ko ina ya rayu a haƙoƙi 'yan Najeriya gaba ɗaya iri ɗaya da kaza da kaza da kaza kaza. Mu musulmi mun kiyaye wannan dokar. Mun kiyaye ko ba mu kiyaye ba? To su kuma fa mun jefa su ne ba su bari an zauna lafiya ba. Su ne har kullum su tunaninsu hagu yake, ba sa yin tunanin hannun dama ba. In sun ga musulmi da gida da mota, su ta jin haushi, su ta bala'i. Wannan zuwan da ke zama lafiya, ai hada hasada, muguwar hasada. Kullum suka samu kuɗi sai su je su sha giya, su je club, su je su zina. Shi kuma musulmi in ya samu kuɗi sai mene? Sai ya ƙara aure, ya gina gida. Ina fatan fahimta. To don Allah, da kuɗin da ake shan giya, da ake zina, da ake ƙara aure, wanne ne zai albarka? Zai suna zagin ku da aure, ko ba haka ba? Eh, to amma fa kai shi mai aure da mata yake abin fa da mai wancan yake ba, shi wannan shi da lasisin aure, shi kuma wancan ba zai fasa fasikanci ko kuma neman mata ba, sai ya je zai ɗebi mata kala kala. Dama wannan zai tsaya ga huɗu ne, wannan kuma zai neman guda 100 fa. Yana da wata a Kwararrafa, yana da wata a Rukuba, yana da wata a waje kaza da kaza kaza. Da suka kasuwar musulmi ta kasuwar Plateau ɗin da aka yi, kasuwar Terminus ta cika, amma duk masu arzikin wajen musulmi ne. Suka tada rikici, sai da suka ƙona kasuwar. Duk arewa irin wannan kasuwar. Ina san wannan kasuwa a lokacin, Allah kyauta. Da haka su kafarai, idan har za ka ƙulla amana da su, to gaskiya ka sani fa, kai bacci da ido ɗaya, ido ɗaya a farke. In za kwanta bacci ka miƙe, ai mun yi alƙawari, ka miƙe jiki tab, za ka sha mamaki. Yawwa, saboda duk sanda aka alƙawari da su, yanzu nan za ku ji kun ji zan ce ayi alƙawari, in mun ba ku muku rantsuwa, mun ba ku al'ahdu wal mithaq, ba za mu kashe kowa ba. To za mu yi sun kashe wani ɗin yanzu nan. Allah shi kyauta. Ba wani alƙawari da aka yi ko a international da kaga abun, duk wannan dokokin zaga cewa duk akan musulmi kawai suke, ba wata ƙwara da suke kiyayewa, sai dai bata shafe su ba. Wallahu.